Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa ta da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Asabar 7 ga watan Oktoban shekara ta 2023. Za mu yaye labulen shirin na wannan rana da juyayi da kuma nuna takaici da baƙin ciki sakamakon ƙofar ragon da aka yi ma jami'an tsaronmu a yankin Takanamat, wanda aka yi zana'izar su a garin Tiliya. To sai gashi kuma mun samu tabbacin cewa da General Tchiani, mutumin da baya ji baya gani, ana kwatanta mai amma ya ƙi ganewa. Ya ba da umarnin a tura wasu daga cikin jami'an tsaron ƙasar mu ta Jamhuriyar Nijar su je su kama ma sojojin ƙasar Mali domin su yaƙi ƙungiyar Abzinawa ta 'yan tawayen ƙasar Mali. To sai dai a sha abin da ba a so shine ya faru. Har yanzu dai ana kyautata zaton cewa waɗannan jami'an tsaron namu waɗanda motoci sama da 60 da suka tahi wato su je su kai farmaki a yankin Kidal sun ƙara faɗawa cikin ƙofar rago. To sai a biyo mu sannan a hankali domin a ji kaka al'amarin ya kasance, me ya faru, me aka yi, me abba ba. Sa'an nan idan muka koma yankin Tiliya, wanda kun san mun bayyana muku da cewa 79 daga cikin jami'an tsaronmu aka yi zana'iza, sa'an nan kuma 51 suka yi batan dabo, abinda ake ce porté disparu. To banda waɗanda suka ji ciwo suka jikkata. Nan ma mun samu kishin kishin cewa al'amuran sun fara dagulewa tsakanin mayya-mayyan jami'an sojojin a barikin sojoji ta Tiliya da kuma wasu daga cikin dakarunsu suka ƙi karɓar umarnin su tai su abin da ake ce ma larwai ko kuma ratissage. Menene dalili? Wasu majiyoyi suna cewa sakamakon abin da ake ce ma ba batu ba labari. Wasu majiyoyin ma sun ce akwai yiwuwar ma sun so su yi yunkurin tada bori ko kuma kin amsa umarni daga mayya-mayyan jami'an tsaron da ya kamata su tura su dakarun su je su yi ratissage ya samo asali sakamakon abin da suka kira rashin samun agaji lokacin da suka buƙace shi a dalilin karawar da aka yi ko kuma faɗa ƙofar ragon da suka yi a lokacin al'amarin garin Takanamat, wanda tabbataccen zance jirgi maras matukin da ya kamata ya kawo agaji wanda ke cikin birnin Tawa bai samu tashi ba, saboda waɗanda ya kamata su sarrafa jirgin suna a cikin wannan babban birni na Yamai domin su kula da wani makamancin shi maras matuƙi duran, wai saboda ko ta kaje ta kazo, domin sun rage sun firgita, hankalinsu ya tashi, su abin da suka sa ga kansu ko yau ko gobe ba abin mamaki ba ne ƙungiyar gamayyar ƙasashen Afirka da ake ce ma sai da ko kuma ECOWAS ta zo ta logaye su. To wannan yana daga cikin abubuwan da su dakarun suka ƙi amincewa da hakan, wanda dole cilas cilas su mayya-mayyan jami'an sojojin suka yarda suka bi umarnin su dakarun, hamma aka ce duk waɗanda ke cikin wurare daban-daban da sunan larwai ko kuma patrouille ko ratissage to su yi ƙoƙari su komo. Wani abu wanda yake shi ma baya da daɗin ji ko musƙala zarratin shine kokawa da iyalan wasu daga cikin dakarun da suka rasa rayuwarsu ko suka salwance sakamakon yawaitar waɗannan tashe-tashen hankula da suka fara yi a cikin wannan ƙasa tamu. Saboda sun fara kokawa, sun fara ɗaga muryoyi, dole dole a ba su labari, a gaya musu shin mutanensu, wato ɗiyansu ko ƙannensu ko mazansu ko matansu, suna da rai ko ba su da rai, suna ina, wani hali suke ciki. Kenan wannan ya zama cilas, ya zama wajibi waɗannan mutane waɗanda duk abin da ke faruwa a halin yanzu su suka yi sanadiyar shi, lokaci yayi na su hito su gama mutane gaskiyar abin da ke faruwa. Gaskiyar abin da ke faruwa, kuma su hito tun lokaci bai ƙure musu ba, su yi marabas su koma cikin barikin sojojinsu, a zo a zamana a saita ƙasa, a daidaita ta. Wannan abubuwa da muke gani an kama hanyar rugujewa da kuma roshewar ƙasanmu, wato su dakata haka nan, a maido shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum saman kujerar mulki, demokaradiyya ta tafi irin yadda ya kamata. Matsawar ba a yi hakan gaba, to da irin waɗanga abubuwa da ke faruwa, to sai da yawo ki yi ƙoƙari ki sanya kile, ki buɗe ƙofar Jamhuriyar Nijar, ki shigo, ki maido da tafarkin demokaradiyya, komai ya daidaita.
Abin da ba a taɓa gani a tarihin wannan ƙasa ba shine kenan yana faruwa, duk da irin hannunka mai sandan da aka yi ta yi na cewa faɗan da ya fi ƙarfinka maida shi wasa. Wannan yana daga cikin dalilan da manazartan al'amura suka ce lokaci ya yi na ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka CEDEAO ta zo ta logaye su kakin su kuma su logaye wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. Sa'an nan kuma a wani labari na daban sai mu bayyana muku da cewa sakamakon takunkumai da suka yi yawa a cikin wannan ƙasa tamu, wanda hakan ya jayo nuna kasawar waɗannan sojoji da suka yi garkuwa da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, waɗanda suke nan suna ƙoƙarin karya lagon demokaradiyya, a iya cewa ƙasarmu ta shiga cikin wani hali. Wani hali ko banda al'amarin tsaro, yanzu kuma ta shiga halin taɓarɓarewar tattalin arziki. Dalili, a cikin wata sanarwa da suka fitar sun bayyana cewa sun rage kashi 1 daga cikin 3 na kasafin kuɗin wannan ƙasa tamu, wanda yin hakan ba ƙaramar illa ba ce gami da koma baya game da makomar wannan ƙasa tamu. Saboda abubuwa da yawa, ayyuka waɗanda za a ƙaddamar a cikin wannan ƙasa da ma waɗanda aka ƙaddamar za su tsaya cik. Hulɗa da dangantaka da ke da kwai tsakanin manya-manyan bankuna na ƙasashen Afirka da na Turai da ma na duniya baki ɗaya za ta tsayawa cik a cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar, saboda babu wani abokin hulɗar Jamhuriyar Nijar da za yarda ya saka kuɗin shi a cikin wannan yanayi da kuma halin da ake ciki. Rage kasafin kuɗin ƙasa babbar illa ce ga wannan ƙasa tamu, saboda an nuna ma mutane cewa to fa ku yi hankuri, babu wani aiki wanda za a yi a cikin wannan ƙasa tamu a halin yanzu. Kilomita ko ƙwara guda na kwalta ba a yi, hanya wanda ake cewa piste rurale ko guda ba a yi, duk wasu abubuwa da ya kamata a yi na samar da na raya karkara babu su. Misali, a garin Damagaram aikin da za a ƙaddamar na samar da ruwan sha tsaftatacci za ya tsayawa cik, saboda an so a ƙaddamar da aiki na dubayen miliyuka domin samar da ruwan sha masu tsafta ingantacci wadatacci daga Ganaram a kawo su a cikin birnin Damagaram domin al'ummar wannan yanki su wadata, hankalinsu ya kwanta. Aikin samar da ruwan sha masu tsafta ingantacci na ƙwarai kuma wadatacci a cikin birnin Yamai shi ma abin ya zama an maida shi gefe, ba batu ba labari, saboda aikin zai tsayawa cak. Babban mahalki wanda wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar ta daɗe tana yi tun kakin samun 'yancin kanta, shi ma yanzu ya ƙara zama gashi ga kamashi, aikin Barrage de Kandadji wanda ana dab da kammala shi za a tsayawa saboda babu halin a ci gaba da aiwatar da shi sakamakon dakatar da duk bayar da wani tallafi ko kuma wani ramce ko kuma wasu abubuwa waɗanda suke na hulɗa ne tsakanin ƙasa da ƙasa za su tsintsaya ma cik, babu halin a ci gaba da wannan aiki. Waɗannan kuɗaɗe da suka yanke suka ce ba su da wani mahimmanci, magana ce irin ta banza da wofi wanda suka saba yi ma mutane, marmakin su hito su bayyana ma mutane gaskiyar magana. Sai ana tara mutane, ana karanta musu dabirta, ana kawo musu nesa kusa. Misali, ga yanan bayyana a hili, abubuwa ne waɗanda suke zayyane rubuce, kamar yadda muka kira su da suna recitation, haka nan ne. Abubuwa ne waɗanda yake ba su kai labari kuma babu ƙamshin gaskiya ko guda a cikinsu. Sai a tara mutane da malamai da sarakuna da masu ƙarfin faɗa a ji da ƙungiyoyin farar hula, sai a yi musu wani abu wanda ake ce ma sawawa dawa, a kwaramta musu cewa wannan abu da ake yi, mutane su yi hankuri don ana son a samu 'yancin kai ne, mutane su yi hankuri don ana son a rabu da turawan mulkin mallaka ne, waɗanda su ne suka hana mana gaba, suka hana mana baya. Alhali daga ƙasa su waɗannan mutane da suke ma mutane wannan karatu na sa su cikin daji sun hi kowa cin moriya da kuma amfani da waɗannan turawan da suke zagi. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.